Assalamu alaikum, a yau ma muna tafe da wani sabon novel mai suna Sahura. Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na ɗaya. Sahura. Dukkan godiya da yabo marasa iyaka sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincin Allah su ƙara jaddada ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kwance take a ƙofar ɗaki tana kyarma saboda tsananin sanyin da ake. Faruk ne ya shigo bayan ya dawo daga sallar asuba. Tashinta ya yi ta hanyar kiran sunanta, "Sahura, Sahura, ya zaki kwanta a nan?" A firgice ta tashi. Ta yi zaton ko Umma ce ta fito. A guje ta shige kicin domin duba ruwan zafin da Umma ta ce ta ɗora mata. Tana shiga ta ga ruwan zafin ya kusa ƙonewa, saura kaɗan. Da sauri ta ɗebi wani ruwan zafin ta zuba a tukunyar. "Sahura, maza ki kawo min ruwan kuma ki ɗora girkin karin kumallo." Muryar Umma ce take ba wa Sahurar umarni daga cikin ɗaki, yayin da gaban Sahura yake yankewa yana faɗuwa. "Na shiga uku, wayyo Allah, ya zan yi?" Ta faɗa a zuciyarta sannan ta ce, "To Umma." Shiru shiru Umma bata ga an kawo mata ruwa ba. Sai ta tashi ta biyo baya, tana shiga kicin ta ga ruwa ko ɗumi bai yi ba sosai. Kallon Sahura ta yi wacce ta yi mutuwar tsaye saboda tsananin tsoro, sannan ta ce, "Yaya na ga haka?" Kafin Sahura ta buɗe bakinta wani nauyayyen mata tuni Umma ta falla mata wani irin gigitaccen mari. Sannan ta faɗa ta da faɗa. "Dan iskanci, dan rashin mutunci, tun yaushe na tashe ki, shine saboda ke 'yar iska ce zaki zo ki zauna? Wato ba a isa a sa ki aiki ba kenan. Lallai wuyanki ya isa yanka." Sahura kunci ta dafe hannuwa biyu tana kuka tana ba wa Umma haƙuri, "Don Allah ki yi haƙuri Umma, wallahi ba zan sake ba, ki yi haƙuri. Wannan ai iskanci ne. To bari shi ɗin da ya jajibo mana masifar wannan ya dawo. Zan faɗa masa kin raina ni, kin ce ban isa na sa ki aiki ba." Sahura yarinya ce 'yar kimanin shekara 15 zuwa 16. Ta rasa iyayenta ne a sanadin haɗarin ta'addancin da 'yan ta'adda ƙayar baya suke kai wa ƙauyuka wanda ya rutsa da garin da ƙauyensu lokacin Sahura bata wuce shekara 12 ba. Dalilin haka ne ya sa wan mahaifiyarta ya ɗauko ta wajensa a nan birni. Wan mahaifiyarta yana da mace guda ɗaya mai suna Umma Saratu. Suna da 'ya'ya guda uku, maza biyu, Faruk shine babba, sai Salim mai bi masa, sai kuma 'yar autarsu mace ce ana kiranta Hafsat, wacce ta kasance sa'a ce ga Sahura, amma Sahura ta tsere mata da shekara ɗaya. Kasancewar Sahura a birni a wannan gida tamkar zama a kurkuku, irin uƙubar da take fuskanta gara zamanta na ƙauye sau dubu. Ƙaddarar rayuwa ce kawai ta faɗa mata, a wasu lokutan ma har fata take yi da ma a ce ita ma ta mutu ta bi iyayen nata, wataƙila ya fi mata wannan baƙar uƙubar da ake gallaza mata ba tare da ta yi wani laifi ba. Gare ku masu sauraro, babu abin da mai karantawa ke buƙata face comment, like da kuma subscribe. Ina jiran ku.